Da mun tare ƙarfin mu wuri ɗaya, ko an kasa mu 10 ba su kai kashi ɗaya ba. A zo Najeriya a yi census, wallahi musulmi a Najeriya sun fi kaso 70. Yarbawa, a Yarbawa fa musulmi sun fi yawa. In baka sani baka sani. Yarbawa musulmi su suka fi yawa. A jihohin Yarbawa jiha biyu ce kawai Kirista suka fi yawa. Sannan wannan jiha biyun da Kirista suka fi yawa bai wuce irin 55-45 ba, bai wuce 60-40 ba, a inda ma Kiristan suka fi yawa. Amma sauran jihohin shattana mala, yawan musulmin ya wuce da ake tsammani. Amma abin da zai baka mamaki, duk jihohin Yarbawa yanzu gaba ɗaya gwamnonin Kirista ne. Sun lallaba, sun lallaba, sun amshi abin. A yanzu da ake magana, ka je ka bincika. Guda ɗaya ne ina ga ya ɗan ba musulmi mataimaki, shi ma na ko ɗan uwan shi ne na jini, a yi 'yar gida tuwo na maina. Ana ganewa? Don haka lokacin da abin da ya zaburar da mu, babu ko shakka, surutun da wannan mace fasto take ta yi cewa a zaɓi mutum ɗaya su gwada mana kaza. Me za ka gwada mana a Najeriya? Eh? Matar ka ɗaya, 'ya'yanka biyu, za ka kara da mu ne? Eh? Ato, 1999 ni kaɗai ne, daga ni sai rigar jikina. Yanzu ko aƙalla a dainan garin ya kai mutum sama da 50 da ke ƙarƙashina. Ka ko san inda na ce su kaɗa ƙuri'a can za su kaɗa. To ka kiyaye ni. Ko ba haka ba? 1999 da aka yi zaɓe, ni kaɗai ne, ba kowa. Amma yanzu ba, kai ka san wane mutum. Duk wanda ban yi da shi ya gama faɗuwa. E ko ba haka ba? Ire-ire na muna da yawa. Abinda su waɗancan ba su gane ba, duk wanda ka gani musulmi bai da mace sama da ɗaya ba haka yi so ba. E ko ba haka ba? Mu muke haihuwa, ku ba ku haihuwa. Mu muke da yawa, amma ki fito wata ya tsududu da ke kina gaya mutane wai a gwada mana, to ku gwada yawan mu gani. Bari ma ku gani nan gaba a tsaye da musulmin kirki. Mu ba musulun musulun muka kyamata ba, shi musulmin ne muke shakka akan musuluncin nashi. Shi da kawai matsalar mu. Yawa. Ana ganewa? Saboda mun ga a inda yake yadda ya fifita yanzu haka wannan arnan da ke mulki wannan ya ɗauko shi ya ɗora shi. Shi faɗan siyasa maslahar shi kawai yake kallo. An gane ai? Yawa. Shi ma wannan gwanin da ko ga muna magana kan shi ba mun ce na ƙwarai ba ne. A'a, cewa muka shine akhafu dararaini. Dukkan su cuta ne, ba wani nagari. Sai dai kuma cuta biyu in ta haɗu gara gara wannan. Ai haka muka faɗa. Shi ma yanda wannan ya katobara ya aje arne, shi ma wannan haka ya taɓa katobara ya aje arne, in tonowa za yi sai dai amma yanzu a rufe. Ko ba gane ba? A garinsa ya taɓa aje arne ya tafi. Mun fa taɓa samun ɗan siyasa a ƙasan nan. Ɗan siyasa aka mai wa yau za a ba shi mataimakin shugaban ƙasa, ya ɗauki jihar mu ya ba arna. Saboda manufa, malamai suka same shi, duk wanda yake da mutunci sai da ya samu bawan Allah nan. Aka ce ka manta da su kawai, ci gaba ya zo maka, kaza kaza kaza. Ya manta da su, ya ɗauki jihar nan ya damƙa makafirai. Ɗan tsakanin nan mun ji jiki, musulunci ya wahala. Sai kuma yanzu Allah ya mai da shi nisiyan mansiya. Yanzu wannan ɗan siyasan ko tunanin shi ma ba yi, bai da daraja a siyasa, bai da tasiri. Yadda ya mataimakin shugaban ƙasa ya kamata jihar tana hannunsa, amma yanzu haka ba kowa ba ne. Kuna ganewa? Musulunci shine izzarka. Walillahi li'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Ko ba gane ba? Aka mai wa yau, me yasa ba a je an ɗauki na Katsina ba? Shi musulmi, mataimakinsa musulmi. Me yasa ba a ɗauka daga Borno ba? Me yasa ba a je Sokoto ba? Me yasa ba a je Kebbi ba? Ya ba a je Kano ba? Aka ce kai ake so, sai ka ce ni ban da cikakken lafiya, amma a ɗauko ɗan uwana na Sokoto. To amma da yake ba abin da ya dame su, bakin ciki ake mai kada ya girma, aiko bai girman ba, dan dai yanzu haka bai da wata daraja. Kwanan baya yayi sallar idi a unguwarmu nan tsallake, ya sallar idi wallahi ba san ya zo ba, bai da daraja. Wallahi a nan nake jinjinawa tsohon gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal, Aminu Tambuwal, Aminu Waziri Tambuwal. Lokacin da aka zo wannan firamarin, an ɗauki nauyin wancan ɗan murɗaɗɗen ya zo ya kada wannan musulmin.
Sai wannan ya ga cewa in suka yi sakaci za su ji kunya. Yana son kujeran, amma ya haƙura, ya ce ya ƙyale wa ɗan uwansa ya ci primary election. Don haka abinda abin nan Aminu Waziri Tambuwal yawa musulmi ba ƙaramin abin a jinjina masa ba ne. Abinda muke nuna wa 'yan siyasa muke nan, su rabu da maslaha kansu, su kalli maslaha Islama. Ba shi muke nuna musu ba? Dukkan 'yan siyasan mu da suna kallon maslahan musulunci ba maslaha kansu ba, za mu wayi gari a haka? Jama'a, kuna gane matsalar nan? Mutanenmu ne ake fama da su. Saboda me? Malam ya ce mun fi buƙatan malami musulmi mai tarbiyya musulmi. Waɗannan 'yan siyasan namu kusan ka ce kakaf da wuya ka iya samun mai tarbiyya, sai ka yi da gaske, wanda musulunci ke tafiyar da shi. Idan musulunci, lokacin da aka zo zaɓe, cewa kai wayancan ku zo a haɗe nan wurin a yi abin da zai ƙwace mu da al'amarinmu, saura suka ce ba haka ba, inda waɗancan suna da yawa da sun ci zaɓen, saboda sun taɓuka, saboda mun rarraba gida uku ko huɗu. Ba haka muka yi ba? Wata magana ba za ta faɗu ba ne a nan, ba za ta faɗu ba, don ma dai muna rintsa ido, amma wata magana ba ta faɗuwa. Don haka mu abin da muke cewa shine musuluncin mu ya fi daraja. Duk wanda yake son mu ya so musuluncin mu. Idan ana so a yi muslim muslim, a nemo musulman ƙwarai, musulman da suka san darajar musulunci. Mu koken mu fa a nan yake, ku gane inda matsalar mu take. A nemi musulmin ƙwarai wanda duk abin da zai yi zai fifita musulunci akan ra'ayinsa, zai fifita musulunci akan siyasa, zai fifita musulunci akan yanki, zai fifita musulunci akan komi. Wannan shine abin da muke nema. Idan an yi irin wannan muslim muslim, madalla da shi. Idan ba a yi haka ba, ruwanmu da shi. Shi yasa muka tafi Kaduna muka yi muslim muslim. Ina ji ai duk kun ji. A nan sama ba mu yi ba, amma a gida mun yi, saboda wancan gefen mun leƙa mun ga babu ba alheri. Iya abin da muka fahimta kenan, sai muka rabu da su. So ba abin muke kyama dan an hada musulmi da musulmi ba, ba shine abin kyama ba. Amma musulman ƙwarai ne ko musulman riga? Ko ba haka ba? Musulman ƙwarai ne ko musulman riga? Abin da ba a yi ba lokacin arni, wallahi yanzu shi ake kawo lokacin musulman nan, kuma yana wucewa cikin sauƙi. Kaga wancan ai maganar luwaɗin nan da aka kawo, duka ɗaya mata ya kore ta, sai ce abin bai daidai da mutane na ba. Bi ma'ana mutanen Najeriya ba za su karɓi wannan ba. Lokacin Jonathan ya ce lokacin mutanen shi ba za su karɓi luwaɗi ba da maɗigo, da haka a je wannan magana a batta kawai. Baturen da ya zo da abin ma aka yi ta ƙoƙarin ya gan shi, ya ƙi yadda ya gan shi. Wannan far ne, kuma dole mu masa adalci. Amma kuna musulmai, wai yanzu ana nan ana yan kwane-kwane, an ayi nan a shiga, ai abin ba wai maganar luwaɗi ba ne kawai, magana ce ta yarjejeniya. Tun da mun ce ba mu so, ya kamata a yi mai. To amma da yake ana da buƙata ta abin duniya, an ƙi haƙura. Wannan ita ce abin da ke damu mu ce to ina musuluncin da aka tallata? Ko ba haka ba? Ina yake? Wato karatun yana fito da kansa, sai ka ga abin alal ardil waƙi. Abin da ke tsakaninmu da su matsala ce ta aƙida, ka san wannan. Ba abin da yasa suke kin mu sai dan imanin mu. Wala yaskatuna minhum illa al-aqida. Ba abin da arna suke gudu a gun mu sai aqida. Innaha laysat ma'arakatan siyasiyya. Fada fa tsakanin mu da wanda ba musulmi ba, ba fada ba ne na siyasa, fada ne na aqida. Fada ne na me? Na aqida, ba fada ba ne na siyasa. Amma tsakani ga Allah, 'yan siyasan mu suna da ƙarancin manufa, ba sa koyi da Alhaji Aminu Kano, Allah ya ji kansa. Duk rigimar da Aminu Kano yake da Sardauna, da daddare sai ya je gidansa, a yi abu kaza, a yi abu kaza, a bar kaza don al'ummar. Ina lokacin da wancan na ƙetaren zai keke kowaye ya zo a yi alliance a kada Shagari? Ku je ku duba tarihi. Daga ƙasarsa ya baro yana son ganin Aminu Kano, a haɗu da Aminu Kano a kayar da Shagari. Aminu Kano bai yadda ya gan shi ba. Gara Shagari. Shi yasa Aminu Kano ya gaya wa mutanensa, duk ku zaɓi Shagari. Saboda aƙida, duk ku rabu da ku zaɓi Shagarin. Ana ganewa ai, da a ce wancan ya samu, gara Shagarin ya samu, domin ɗan uwansa ne na addini. Kenan faɗan da ke tsakaninsu ba faɗa ba ne na me? Na siyasa, faɗa ne na me? Na aƙida. Abin da ke tsakanin kafirai da musulmai faɗa ne na aƙida.
To da ya gane yanzu waye abokinsa a aƙida wannan, sai ya aje wancan, sai ya ɗauki wannan. Da yake dai muna da mantuwa, karen da Sardauna yawa tarbiyya, karen gidan Sardauna Nzeogwu shi ya kashe Sardauna. Karen da Sardauna ya kiwata, shi yasa Balarabe ya ce san min kalbaka ya akulak. Ka ba karanka abinci ya ci ya tuttuƙe ki, wata ran ya canye ka. Ka ba karanka abinci, kai Balarabe, ka ba karanka abinci ya ci ya ƙiba, wata ran kai zai cinye. Shi ma kuskure ne Sardauna yi, ai Allah ya gaya masa, mantawa yi, ba a kiwon arni. Shi yasa ba su kashe nasu ba, namu kare a kashe. Ka duba Tafawa Balewa fa, ba a gano gawar Tafawa Balewa ba sojan kwana 3 zuwa 5 har ya kumbura. A daji sun ja gawa a ƙasa, suka sa gawa a mota ana jan ta bisa kwalta, ya yi kaca-kaca, ɗan abin da ya rage sun wurga a daji. Aka gano, su ɗauki ƙusa su buga mai a kai, wai waɗannan su ne masoyanka, saboda kai da ƙiƙi ne. Eh, wai da su kake haɗa kai. Kai waɗannan mutanen kwanar da suka ya kamata ma ka bi wannan kwanan. In fa muka ce za mu yi karatun nan, za mu buɗe shi ne gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Idan da juyin mulki za a yi na gaskiya, duk wanda yake gwamnatin a kashe shi. Iya namu manyan arewa kaɗai aka kashe musulmai, su kaɗai aka kashe, sauran ba abin da ya same su. Dama manufar kenan. Don haka abin da ke tsakaninmu da su ma'araka ce wato ta aƙida, ba ma'araka siyasa ba. Wato wala ma'arakatun iktisadiyya, rigiman mu da su ba muna yin competition ba ne akan kasuwa. Wala ma'arakatun unsuriya, ba rigima bace ake yi ta ɓangaren wai kabila ko yare, a'a. Walau kanat shay'an min hadha, da irin wannan ne a ce rigima ce ta bambancin yare ko a rigima ce ta kasuwanci, la sahula waqfuha, da za a iya dakatar da faɗan. Aw la sahula halla iskalaha, da an iya warware matsalarta. Walakinnaha fi samimiha, in ka duba cikin matsalar, ma'arakatun aqida, wato ma'arakatu aqida, rigima ce ta aqida, imma kufurun wa imma imanu, ko dai kafirci ya nasara ko kuma imani wato ya nasara, wa imma jahiliyatun wa imma islam, ko dai jahiliya ko musulunci, a dai zaɓi ɗaya. Walaqad kana kibarul mushrikina, manyan arna zamanin manzon Allah, ya ariduna ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam almal, suna bujirowa annabi da dukiya, wal hukum, da shugabanci, wal mata, da kayan duniya, fi muqabili shay'in wahid, abu ɗaya suke nema wajen annabi, wa huwa an yada amarakatal aqida, annabi ya janye daga faɗan aqida. Ana ganewa? Suka tara, suka kira manzon Allah, suka tara kowa, suka ce ya Muhammad, in kunta turidu malan, wannan Allah Allah, musulunci musulunci da kake ta kira, mun san yanayi ne. Idan kuɗi kake so, jama'a na laka min al-amwali, za mu tara ma kuɗinmu, hatta ta kuna aksara na malan, har sai ka fi mu kuɗi. Kawai faɗa in kuɗi kake so a baka. Annabi ake gaya wa haka. Annabi ya shiru yana sauraron su. Aka sake bugawa, idan mata kake so, za mu tara maka matanmu da na auren da 'ya'ya, duk ka zaɓi wadda ka fi so mu aura maka ita. Kai idan mulki kake so, mallaka naka alaina, mun yadda ka zama shugabanmu, amma a daina la ilaha illallah nan, a daina Muhammadu rasulullahi nan, a dawo Lata da Uzza. Shi da aka ce gaya musu qul ya ayyuhal kafirun. Da aka buga wannan gefe bai yiwu ba, suka ce to yanzu a yi compromise, a yi haɗaka addini, a yi interfaith. Ko ba gane ba? A yi interfaith. Yau a bauta wa Allah ka mai maka kara, gobe kuma a zo wajen Lata da Uzza kai mana kara. A rinka karan kara, domin idan kana mana kara a addini, muna maka kara a naka, za a zauna lafiya. Duka suna bayani, annabi yana ji yana gani. Annabi bai ba su ansa ba. Aka yi qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun har zuwa ƙarshe, lakum dinukum, ba kara. Addinin ku naku ne, ni ma nawa nawa ne. Ko dai ku shigo musuluncin nan, ko kuma ku zauna a kafirci. Shi yasa idan annabi ya aika wa manyan kafiran duniya da wasiƙa, sai ya ce aslim taslam, ka musulunta za ka kuɓuta da kai da mulkin naka. Idan ka ƙi kuwa, to abin da ya biyo baya ka gani shi ka gani. Amma yanzu ba, to alhamdulillahi, abokan zamanmu waɗanda aka haife mu tare, A'a, wanda aka haife mu tare ya manta da qul in kana aba'ukum wa abana'ukum, sai me? Wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha ahabba, ƙarshe Allah ce wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi fatarabbasu.